Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Na tsaya inda nake baku labarin, yayin da yarinyar nan ta tafi ta bar ni a tsaye, inda na bi ta da kallo kamar in haɗiye ta. Bayan tafiyanta sai na tsinci idanuwana suna binta da kallo mai bayyana ɓoyayyen sirrin da yake raina. A take na ji zuciyata ta harba irin bugawa da harbawar da ban taɓa ji ta yi ba. Sannan ga wani sabon yanayi da ya mamaye zuciyata. Nan take zuciyata ta ayyana min na bi ta a baya domin na gano inda za ta je. A sannan na bi ta har gurin da ta yi fakin ɗin motarta, wanda na lura kalar kayanta ya yi daidai da kalar fentin motarta. Take sai na yanke shawarar shiga motarta. Na bi ta cikin hanzari don gudun kada ta ɓace min da gani. A sannu a hankali na riƙa binta don kar ta fahimci ina binta a baya. Take na kai hannuna jikin MP3 da yake motata. Na kunna tattausan sautin da zai sanyaya zuciyata ya rage min raɗaɗin da yake damuna. Ba mu ɗau wani lokaci ba muna tafiya sai muka zo daidai kan traffic ɗin da ke kan titin Sardauna Kirista. Muna jira a ba da hannu mu wuce. Kasancewar na zo daidai da ita ta ɓangaren dama, a nan ne na samu damar ƙare mata kallo cikin 'yan daƙiƙa. Ta kasance ma'abociyar kyawun fuska da kuma kwarjini, wadda ya ƙara fito da cikar halittar da Allah ya yi mata. Duban da na yi mata a karo na biyu sai idanuwana suka yi tozali da yalwataccen gashin girarta, wacce take baƙa siɗik, ta yi matuƙar ƙara fuskar ta kyau saboda kasancewar ta fara ce. Hakan ya sa na ƙara zaƙewa wajen leƙa idanuwanta, sai na ga sun kasance farare ne tas tamkar launin madara. Babban abin burgewa shine dogon hancin da Allah ya mata wanda ya daidai da tsayin fuskarta. Take zuciyata ta ƙara bugawa. Sai na ji bakina yana faɗin tabarakallahu ahsanul khaliqin. A taƙaice dai haka ne ta bibiyarta har muka zo daidai wani gida inda na ga ta yi hon, aka fito aka buɗe mata ƙofa ta shiga. Bayan na sami 'yan mintuna a tsaye a wurin, na ga ban ga fitowarta ba. Cikin waige-waigen da nake yi sai na hangi wani mutum a zaune a ƙofar gidan, yayin da na fito daga cikin motata. Na gangara gurinsa a hankali, sai na yi masa sallama. Kun saurari shirin Jinin Maciji daga kamfanin Algaita Media daga alƙalamin Ahmad Muhammad. Ku kasance da mu a kowace ranar Alhamis daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 domin sauraron shirin Jinin Maciji.